Ana zargin 'yan ta'adda sun kai farmaki a garin Banki, wanda yake kan iyaka da jihar Borno. 'Yan ta'addan sun kai harin ne da daddare a ranar Alhamis, inda suka kwashe makamai daga sansanin sojoji. A cewar rahoton gidan labaran Reuters, harin wanda ya faru a ƙaramar hukumar Bama ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Sannan harin ya ɗauki sa'o'i har zuwa safiyar ranar Juma'a, wanda hakan ya tilasta wa sojoji tserewa daga sansaninsu. Wata takardar cikin gida daga rundunar CJTF, wadda take taimako da goyon bayan sojoji wajen yaƙi da 'yan ta'adda, ta bayyana cewa maharan sun ƙwace garin tare da kutsawa cikin sansanin sojoji. Wani ɓangaren takardar na cewa 'yan ta'adda sun ƙwace garin sannan suka shiga sansanin na sojoji, inda suka sace harsasai da makamai. Wani mazaunin Banki, Aliyu Haruna, ya ce a safiyar Juma'a ya ga aƙalla gawarwaki bakwai a garin, ciki har da na sojoji guda uku. Sannan dukkan jami'an tsaro na sojoji da na sa-kai sun tsere zuwa Kamaru, sai da safiyar Juma'a suka dawo. Maharan sun iso garin da yawa, inda suka tilastawa dakarun tsaro ja da baya bayan musayar wuta mai tsanani, sannan daga baya suka dawo wa garin da safe a ranar Juma'a. Wani soja daga Bataliya ta 152 da ke Banki ya tabbatar da cewa maharan sun iso da yawa, lamarin da ya sa dakarun tsaro suka ja da baya bayan an yi musayar wuta mai zafi. Garin Banki ya taɓa shiga hannun Boko Haram shekaru 10 da suka gabata, kuma ya sha fuskantar hare-hare daga ƙungiyar da kuma tawagarta ta ISWAP.